Domin malamai har sun yi saɓani, wasu na cewa shi daren Lailatul Qadri a cikin watan Ramadan yake, wasu suna cewa ba watan Ramadan ba ne. Sannan waɗansu suka ce ma lokacin daren Lailatul Qadri iyakar da manzo Allah ke raye ne kawai, bayan manzo Allah baya raye daren Lailatul Qadri babu shi. Sannan malamai suka yi ittifaqi daren Lailatul Qadri yadda manzo Allah ya roki Allah ya bashi daren, to yana nan ga al'ummarsa har zuwa yau kiyama. Domin an ce wata rana manzo Allah yana zaune cikin sahabbai, sai suna firan wani jarumi da aka yi a cikin zamanin Banu Isra'ila. Aka ce ya samu wata 1000 bai sauke takobi a kafaɗarsa ba, yana yawo yana yaƙi don ɗaga kalmar Allah. Wannan kishi na al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake al'ummarsa da son annabi da yake ma al'ummarsa, sai ta ɗibi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kullu ya san shi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. To saboda haka shi manzo Allah sai wannan kishi sai ya ɗauke shi, sai ya ce ya Allah, kayo al'umma na daga cikin al'ummomi su ne al'umma masu ƙarancin shekaru, wanda zai kai wannan shekarun watannin 1000 a rayuwarsa a cikinsu ba sa da yawa. Allah ka azurta su da wani alkhairi irin wannan ko fiye da wannan na wannan mutumi da ake magana Banu Isra'ila, wanda ya yi wata 1000 yana sargafe da takobi yana yaƙi domin Allah. Shi kenan manzo Allah a wajen Allah duk abin da ya faɗa Allah zai bashi. Malamai suka ce in an zo tashin kiyama, farfajiyar kiyama, an gama yawo ana neman ceto, za a ƙare a zo gun manzo don ya ceci mutane. To in ya zo addu'ar da zai yi, cikin addu'a akwai abin da ake ce mashi sal tu'da, ka roƙa duk abin da kake so za a baka. To wannan addu'a ba sai an je lahira ba ne, tun a nan duniya manzo Allah da ya roƙi Allah ya ce Allah, ni al'umma na sun yi kwaɗayin wannan abu. Domin sahabbai da suke fira sai suka ce ya Rasulullah, ina ba da mutum zai samu irin wannan? Dan su sahabbai sun fi kowa kwaɗayin yaƙi saboda abin da ke cikinsa. Ai ko ba komai a cikin yaƙi cewa wala tahsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya walakin la tashurun. Wannan ya isa su kwaɗayi yaƙi, ko ya isa musulmi ya kwaɗayi yaƙi. To shikenan da Allah ya ji wannan addu'a sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce to shikenan, ba dai dare 1000 ba ne ya sarga yake yaƙi, to je ka mun baka. Shikenan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa manzo Allah, aka saukar da wannan sura, inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alf shahr, tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha min rabbihim min kulli amrin, salamun hiya hatta matla'il fajr. Aka ba manzo Allah wannan sura, aka kuma ba da wannan dare. To malamai dama maganan manya haka yake, kuma manzo Allah ya ce ikhtilafu ummati rahmatu. Malamai sai suka ta magana, domin manzo Allah lokacin da zai sahabbai huɗu ba akan watan Ramadan yake ce musu ga watan Allah nan ya tunkaro ku. To sai yi musu majalisi mai yawa akan alfarma da girma da daren farko na watan Ramadan. To har sai sahabbai suka zaci to ko shi ne daren Lailatul Qadr. In aka ce gobe za a ɗauki azumi, to wannan daren na farko shi ne daren ɗaya ga watan Ramadan. To wannan daren maza Allah ya yi bayani sosai. To har a yau a haka ake. Wasu malamai suna ɗauka cewa daren farkon shi ne daren Lailatul Qadri, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku neme shi a dare kun wuturi na goman ƙarshe na watan Ramadan, shi daren Lailatul Qadri. Wani hadisi na cewa manzo Allah ya ce na ga daren Lailatul Qadri, Sai na manta.